To da yake ka gangaro da mu lokacin namu takaitacce ne, ka gangaro da mu cikin maganar BRICS. Dan kwanakin nan an ga inda ƙasar China take taka rawa cikin lallami da lumana, tana cin duniya da yaƙi, inda ta sasanta tsakanin Saudi Arabia da Iran. Wanda wannan wani al'amari ne wanda ake ganin cewar ya tashi hankalin duniya ƙwarai matuƙa gaya, musamman ma duniyar yamma. Kuma sai aka ga cewar a kwanakin baya, shekaru 10 da suka gabata, daga shekarar 2013, China ta yi wani gangami na ƙaddamar da wani aiki da ake kira Silk Road. Wata hanya ce da China ta ƙirƙiri ginawa wadda za ta haɗe tsakanin gabar da kuma kudu har ta kafitan can arewa. Misali, yanzu akwai wani aikin kai kaya da za a yi tun daga Kazakhstan zai tashi tun daga Kazakhstan tafi tafi har Saudi Arabia, kuma daga Kazakhstan ɗin nan sai ya bi ta Iran. Anya wannan ba mari ba ne a kunci ga ƙasashen yamma, musamman ma Amurka?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ina Isra'ila?
Eh, to ai idan kika duba, ai wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasashen yammacin duniya suke kallon Iran a duk yankin Middle East, yankin Gabas ta Tsakiya, a matsayin babbar abokin gaba. Mun faɗa a jiya, Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da ɗanyen mai a ƙasa a jibge ajiyayye, wanda su biyar ne a duniya, babu mai yawan nasu. Mun faɗa America na ciki, Rasha na ciki, Canada na ciki, Saudi Arabia na ciki, Iran tana ciki. Kuma idan kika ɗauko Iran, ai ba wani abu ba ne yasa ake kallon Iran a matsayin barazana da kuma ƙaƙaba mata takunkumin kare tattalin arzikin ƙasar wanda yake ci yake cinyewa, ba don komai ba saboda kada ta mallaki makamin ƙare dangi.
Daga wannan taron na BRICS ne Rasha ta kulla wani yarjejeniyar cinikayya tsakaninta da Saudi Arabia, shine za a ɗauko kaya na ma'adinai da sauransu tun daga Rasha a kai shi Saudi Arabia ta wannan titin da China ta samu.
Eh, na Kazakhstan kenan.
Na Kazakhstan.
To ayin kika duba, su kansu mahukuntan ƙasar Saudi Arabia sun ce muna so duniya ta sani mun fara ƙaura daga dogaro da manyan ɗanyen man fetur ɗin da muke mallaka. Muna so mu bi hanyoyi na zamani na dogaro da kai. Kuma wannan ya biyo bayan irin jan kunne da satar amsa da manyan ƙasashe na yammacin duniya wanda suke G7 ɗin nan da makamantansu, wanda suka faɗa suka ce yau su ci gaban kimiyyarsu da fasaharsu ya kai matsayin da sun daina dogaro da za su yi bankwana da man fetur. Har ma nake cewa to duk ƙasar da ta dogara da man fetur wajen samun kuɗin shiga don tafiyar da gwamnati ta shiga tetayinta, irin su Najeriya da mai muka dogara, albarkatu na ƙarƙashin ƙasa da muka yi watsi da su, man ya sa muka ɗauka kamar ban mallake su ba. Irin waɗannan albarkatun ne waɗansu ƙasashe da yawa waɗanda ba su da man suka dogara da su kuma suke riƙe da ƙasashensu. To Saudi Arabia ta fara faɗawa sahun waɗanda suke jin wannan jan kunne. Kuma idan aka duba, in kika ɗauko tarihin duk 'ya'yan da Sarki Abdulaziz ya haifa a ƙarƙashin Saudi monarchy, tsarin wato malukiya na sarakunan yanka waɗanda su ne suke da iko, tarihi ya nuna ba wanda ya taɓa juya Amurka ba. Idan aka duba sai wannan lokacin da shi gwamnatin Salman, wanda kuma Muhammad bin Salman gado.
Yarima mai jiran
Ƙwarai, yarima mai jiran gado, wanda kusan yanzu raga matafiyar da gwamnatin tun da mahaifinsa baya da cikakkiyar lafiya shi yake tafiya. To ya zo da tsari daban-daban wanda shi kansa gidan sarautar ya yi mata garan bawul, abubuwa da ake tunanin ba za su iya faruwa ga 'ya'yan sarautar kansu ba sun faru. Sannan kuma ya ɗauko taswirar canja foreign policy na Saudi Arabia, manufofin Saudi Arabia a duniya, saboda ya bi tsarin da yake ganin Saudi Arabia ya kamata ta hau wani sabon gwadaban da za ta canja wa kanta alƙibla. Kulla hudda da Iran na ɗaya daga cikin babbar hujjar da ake ganin ya kawo sauyi a cikin tafiyarsa a wannan yanki.
To mita 93.1 a zango na FM Arewa Radio, masu sauraro, lokaci yayi da zamu kasance tare da ku a tsarin faɗin ra'ayi, inda za ku aiko da sakonninku na tambayoyi ko kuma neman ƙarin haske da gudunmuwa a cikin shirin. Layinmu na sadar da zumunta na WhatsApp 09087126715 shine layin da za a same mu a kai. Akwai kuma layinmu na waya 0700931931931 shine layin da za a same mu akai. Muna nan a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 da muka so mu gabatar da shirin kai tsaye, amma za ku iya aiko da tambayoyinku, za mu karanta da yarda Allah. Ɗazu muna maganar gwamnan, sabon ministan ayyuka Dave Umahi, tsohon gwamnan jihar Ebonyi ne, ba jihar Delta ba da
ƙwarai da gaske ba Delta ba ne, ƙwarai da gaske.
Kuskure ne na furici. Muna fata masu sauraro za a yi mana afuwa. Mita 93.1 a zango na FM, masu sauraro kai tsaye bari mu tafi. Assalamu alaikum gare ku. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai a suka da
Yau barka da rana, wa ke kan layi?
Suna na Bashir Soja da karamar hukumar Dala.
Na'am.
Na ji ɗan tsokaci da aka yi kan maganar da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi dangane da rage kaso 50% na kuɗin makaranta. Gaskiya wannan abin ai ba masa ne, domin iyaye na cikin wani irin hali na kakani kaya a wannan lokaci. Muna addu'ar Allah ya sa wannan sabuwar gwamnati da aka kafa ta zamewa al'ummar jihar Kano alkhairi.
To Allahumma amin, muna godiya.
Na gode.
To madalla. To mita 93.1, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Amsu Baba Bash da Khadija, fata alkhairi a gare ku.
To madalla, da wa muke tare?
Kuma sai suna tare da Dini na Bazawara da ke unguwar Tudun Plan da ƙungiyar kuna ina huta. Baba shi tambaya zan yi akan shugabannin. Baba shi, ka sha faɗa ko in ce akwai wasu mutanen da suke faɗin cewar a lokacin da ƙasar nan ta sami 'yanci, sarauniyar Ingila ta aiko da wasiƙa cewar in dai muddin za mu riƙi abubuwan da waɗannan shugabannin namu, musamman waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kamar su Tafawa Balewa, to tabbas ƙasar nan tamu ba za ta ɓaci ba. To Baba Bash, amma yanzu sarauniyar Ingila ta faɗa haka, to amma kuma yanzu an sauka daga kan wannan abin, ƙasar nan kullum lalacewa take. Tambaya ta nan Baba Bash, shin maganar sarauniyar Ingila ce ba mu bi ba muka sauka daga kan tsari, ko kuma a'a akwai shugabanni na garin lalatattu ne suka danna na garin da har ba a danna na garin? Baba shi na Bazaura Tudun Fulani, Allah Ubangiji ya saisaita ƙasar mu. Sannan tambaya ta Baba shi, anya ƙasar nan za ta saisaita kuwa? In za ta saisaita Baba shi, wani hasashe kake mata nan da shekara nawa? Ni na Bazaura, ka tashi.
To Adini na Bazaura, za mu fara da tambayar ka ta biyu. In dai tsarin da ake tafiya a yadda abubuwa suke nuna abin da ya shafi shugabanci, fifita muradan kai fiye da fifita muradun al'umma, duk yadda na kai da hasashe, ko ni ne malam buɗe littafi Dija, ba zan iya gaya maka ranar da abin zai ƙare ba, sai an samu attitudinal change, abin da ake kira sauyi na ɗabi'a da tarbiyyar yadda muke gudanar da abubuwan.
Da ake cewa canji ya fara daga kaina ko?
Change begins at me ko? To in kika duba za ki ga cewa maganar sarauniya ba wai maganar sarauniya kaɗai ba ce ba. Waɗansu da dama masu tunani sun hango irin wannan abu, sun kafa hujja da irin waɗannan shugabanni cewa duk wanda ya bi irin gwadaban da suka bi suka ciyar da ƙasar nan a gaba, to ƙasar nan ba za ta taɓe ba. In kuma aka sauka daga layi kamar yadda ita Queen Elizabeth, marigayiya Elizabeth da sukan take faɗa, to kwaɓan mu ba za ta cimma ruwa ba, haƙan mu ba za ta cimma ruwa ba. To wannan wani abu ne wanda yake kai da kai tambayar kanka zaka iya gana ina gizo ke saka.
To mita 93.1 a zangon FM, a dandalinmu na Facebook akwai Aminu Sabo da ya ce to kaga ɗan kirki.
Me ya ce?
Ya ce ya kumba Khadija, barka da aiki.
Kai, to wanda suke san kina son sunan nan fa, wanda ya kira ɗin nan ya ba da satar amsa, dan ke yanzu kin tabbata kina son ya kumba.
Akwai kuma Gambo Usman shi ma da ya ce barka da warhaka.
Yaya maganar buɗe boda tsakanin Najeriya da Nijar? Kenan idan ba a yi sulhu ba haka iyakar za ta kasance a rufe? Idan haka ne, ina makomar wannan tsadar kayan da ake fama da ita?
To wannan wani abu ne sai mu ce Allah sauƙi. Ita Nijar da shugabanninta ai magana ce ta zama a teburin sulhu, ba maganar batun ma yadda aka tankwabar da gwamnatin Bazoum Muhammad ake magana ba. Abubuwa da suka biyo baya.
Shi an shafa babinsa.
Shi ai ƙwarai, ai na faɗa a cikin wannan shirin na ce Bazoum ba zai taɓa dawo kan karagar mulki ba. Kuma tsohon shugaban Najeriya Abdulsalami Abubakar ya faɗa a hirar da aka yi a gidan rediyon BBC, ya ce Bazoum ba zai dawo kan karagar mulki ba.
Ba bari a kwashe.
Ba bari a kwashe. Saboda haka batun maganar buɗe boda, su kansu mahukuntan Nijar daga inda suka samu sassauci ta fannin yadda abubuwan suka kai intaha, to ta nan ne su ma za su tausasa ta yin abin da ya kamata a yi domin dangantaka tsakanin ƙasashen da suka makwabtaka da Nijar ta zo wani matsayin da za a samu sauƙi. Ya danganta da duk abin da kowane ɓangare ya yi wajen ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar.
Yahaya ɗan Batta Jikan Ado Salati ya ce ƙasashen Larabawa nawa ne suka mallaki makamin nukiliya? Kuma tambayarsa ta biyu ta ce menene makomar jami'o'in tarayya duba da ragin kuɗin shiga da ya sauko a jami'ar jiha? Sannan kuma tambayarsa ta uku ya ce wai su waye elite of the elite?
A to ai isassu cikin isassu, ko shi ina ganin ya kamata a ce in ɗalibi ne shi ya amsa wannan tambaya.
To kaji a Yahaya.
Ni ban ma yi tunanin yadda yake tafiyar da al'amuran ba za a ce in an ce isassu ko a unguwarku ka san isassun cikin isassu bari a ƙasa. Shi ma aka tambaye shi a garin ɗan batan ma ya san su.
Su wanne ne ƙasashen Laraba da suka mallaki makamin nukiliya?
Babu.
To kaji. Sannan menene makomar jami'o'in tarayya tunda jami'o'in jihohi sun rage kuɗi, su kuma me suke ciki?
To wannan ya dogara kuma da abin da gwamnatin tarayya ta yi akai, tunda gwamnati a matsayinta na wadda ta mallake jami'o'inta na gwamnatin jihar, kowane gwamna yana da iko akan jiharsa, shugaban ƙasa yana da iko akan ƙasarsa. Ya danganta da kuma menene abin da gwamnatin tarayya take ganin ya kamata ta yi akan jami'o'inta.
Zai fushe ta?
Kwarai da gaske wanda zai fushe ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode Hajiya Khadija, Allah ya saka da alheri.
To amin. Da wa muke tare?
Kana magana da Habibu na Annabi daga kasuwar Yan Kaba.
To kamar muryarka ta ɗanyi nesa da gari, Malam Halifa.
Hello?
Yau muna tare da kai.
Baba ba shi wannan abu da kake faɗa kamar na da yana nema amma ban samu ba sai yau. Ya ga Allah Allah. Ƙara ƙarfin gwiwa. Allah ƙara lafiya.
Na gode.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara ƙarfafa maka.
Kwarai da gaske. Muna godiya.
Kwarai, muna godiya ƙwarai Malam Halifa. Ya ce Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, mu kuma sai mu ce Allah ya ƙaro kasuwa. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To sunana Awali Shehu Abubakar.
To bice ce
daga nan ƙofar ruwa layin Aisha Blog bayan masallacin Subulu. Anti Khadija da Baba shi ina muku fatan alkhairi.
Ina godiya.
Fatan kun yi lafiya.
To madalla.
Ko godiya gaisuwa yi ko?
Eh da ɗigo ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To ya kombo Baba ba barkan ku da wannan lokaci.
Barka barka.
Kin jawo kanki ai shikenan sun samu hanya. Na'am.
Hukumar Madobi. Daga tawagar 'yan takwas.
Na'am.
Na'am.
To kamar layinka yana da 'yar matsala. Abba ɗan Borno gidan kwano ya ce wai tambayarsa wace ƙasa ce a Afirka tafi kowace ƙarfin soji? Allah ya ƙara basira.
To ai idan ka duba a cikin Afirka za ka ga ƙarfin soja daban, ƙarfin makamai daban. Ya kamata mutane su gane lokacin da Gaddafi yana kan jajayen sawun shi, an yi ittifaki a matsayin bincike babu ƙasar da take da ƙarfin makamai kamar Libya, saboda Gaddafi ya tara makamai a sakamakon jingina dai da bangon gabas lokacin da rusasshiyar tarayyar Soviet tana tsananin gaba da Amurka, shi kuma gwamnatinsu tana tsananin gaba da Amurka. Ba wanda yake da ƙarfin sojan Gaddafi a cikin Afirka. Shi yasa da gwamnatinsa ta rushe, kamar yadda bincike ya nuna, makaman da suke yaɗuwa a cikin Afirka su suka hana wa ƙasashen Afirka da yawa suka kasa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma in ƙarfi ne na soja, in ka ci faɗa a Afirka, ai Najeriya tana kan gaba, tana da ƙarfin soja fiye da kowace ƙasa.
To akwai wanda ya turo da sako, bai turo da sunansa ba, ice farashin siminti a Kwatano naira kwatankwacin naira 1,500, kuma daga nan Najeriya ake kai musu. Dalilin da ya sa kenan kamfanoni suke zaɓen su siyo daga wajen Najeriya. To Allah ya kyauta. Amma kamar shi kamfanin ya fitar da wata sanarwa.
Ya ce me?
Na cewar al'amuran ba yadda mutane suke tamanin su suke ba, domin farashin siminti ko a can Kwatanan misali ya kai sefa 3,495 zuwa sefa 4,500, wanda kwatankwacinsu idan aka canza yana kaiwa kusan 4,997 zuwa 6,435 kowace jika ta simintin.
Wanda kila kin ga yafi nan tsada maki.
Abinda kamfanin ya faɗa kenan. To amma ka san akwai abin da ake kira PR. Wani tsari ne na sashen wayar da kan al'umma na kowane kamfani da
wanda zai jawo kamfanin kima,
wanda zai jawo kamfanin kima, ya wanke shi daga dukkan wani zargi Ko tabo.
ko tabo. Kwarai da gaske shine
wannan rahoto abinda kamfanin ya fitar kenan. To amma watakila sai bincike na kasuwa. Mu dai a Najeriya muke, a Najeriya ma a Kano.
Kuma mu za mu kalli abin kai tsaye ta yadda ya shafe mu.
Yawwa.
Kwarai da gaske.
To mita 93.1. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Kuna magana da Yahaya mai unguwa Tudara daga Bagwai Local Gama.
Muna tare da kai Malam Yahaya.
Ina muku fatan alheri.
To madalla, muna maka fatan.
Tambaya ta nan Baba Bai.
Ina jin ka.
A baya an taɓa samun wani shugaba na Saudiya wanda ya yi alaƙa da yankin Turai ta yamma. Sannan tambaya ta ta biyu, menene makomar Saudiya da ko kuma shi sarkin na yanzu da yake kai akan alaƙa da yake yunkurin juyawa ƙasashen yamma baya zuwa alaƙa da yankin Rasha? Da fatan za ku tashi lafiya.
To ai su alaƙa da yake faɗa daga mahukuntan Saudiya da ƙasashen yammacin duniya aure ne irin na zobe wanda suka yi kuma duniya ta sani. Amma batun maganar makomar Saudi Arabia a yanzu, mun faɗa a cikin wannan shiri, ai yanzu in abin da Saudi Arabia take so ta tabbatar na sake kulla alaƙa da ƙasashen da ita Amerika take ganin manyan abokan gabata ne, to su shirya su kuma hukuntan Saudi Arabia kamar yadda zan faɗa a yanzu, duk wani abu da za su gani na game da sabuwar kutun gwila daga ɓangaren Amurka zai fito fili, saboda ita Amerika dama a manufofinta na ƙasashen waje kowa ya sani ba su da abokin ɗasawa na dindindin, ba su da abokin gaba na dindindin, amma buƙatar su ba ta canja.
Kaji kuma kama a tarihi abin da yake nunawa shine Amurka ita ta taimakawa gidan Saud mulki ya dawo hannunsu.
Kwarai da gaske.
Har ake kiran ƙasar yanzu da Saud Arabia.
Kwarai da gaske.
To wannan kaɗan kenan. Yace assalamu alaikum, sannunku da ƙoƙari. Sunansa Ahmad Coach dan Madanho.
Dan Madanho.
Waɗannan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta raba gwamnonin ƙasar nan na jama'a ne ko kuma na 'yan jam'iyya mai mulki ne? Ya kamata a yi adalci wajen sauƙaƙa wa jama'a.
To da ya ji abin da muka faɗa tun lokacin da muka yi maganar.
Ina daga da tsamme ko?
Eh, da tsamme, amma abin da nake so tunda maudu'i ne da muka tattauna daga farkon fari, kuma Arewa Radio ta ba da damar maimaita wannan shiri da ƙarfe 12. To yana jin ya dan samu Nescafe ya sha, kada gingidi ya ɗauke shi, ya ji yadda muka gabatar da shirin sannan ya fahimci alƙibla.
A dandalinmu na WhatsApp akwai Nura Uban Aiki Ƙofar Ruwa da ya ce wai a cikin manufofin Abba Gida Gida akwai inda ya ce zai ba 'yan jami'o'i ilimi kyauta. Na ji wasu suna ta cewa wai gwamnati bata cika alkawari ba, don Allah a yi musu ƙarin haske.
To gaskiyar magana ni ban ji a inda aka ce.
Anya da wannan zancen?
Kwarai da gaske. Ya dai koma ya sake jin inda ya ji ko bai jiyo daidai ba ne.
Inda suka jiyo.
Inda suka jiyo.
Tambayar wa wasu yake.
Kwarai, tambayar wa wasu yake ko? To sai su koma inda suka jiyo, amma mu a iya bincike da kuma muke bibiyar irin abubuwan da gwamnatin take yi da kuma irin labarai da rahotannin da muke bugawa a kafofin yada labarai, babu inda muka buga wannan labari.
Kuma inda gwamnati take Ba da nauyi shine ga ilimin firamare.
Kwarai da gaske.
Ilimi a matakin farko.
Kwarai da gaske.
Shine ko a mataki na tarayya ko a mataki na jiha zaka ji gwamnatoci suna cewar ba da ilimi kyauta ne. Amma a mataki na farko shine matakin firamare.
basic primary education haka Kwarai da gaske. Ina jin abin da ya kamata, abin da suka ji ne watakila waɗanda suka wakilto mai tambayar. Kin san kunnen ka bai jiyo maka daidai ba, watakila dodon kunnen ne ya dan rabe ya dan ba da iska baka ji abin da ya kamata ka ji ba.
Fatan alkhairi Yakumbo, sako daga Adamu Jikan Baba Darma. To Yakumbo tana godiya. Mita
Kin gamu da su.
Mita 93.1 akwai saƙon Anas Darakta Dan Manawa. Muna godiya Malam Anas. Sai ya ce sunansa Ibrahim Badamasi Ismail Zawa'i Angon Hafsa. A'a. Ice tambayarsa yaushe ɗan Najeriya zai san jin daɗin ƙasarsa, saboda wannan siminti ɗin nan fa shi ne wanda mu samari muke buƙatar sauƙinsa.
Eh, saboda su gina gidajen saka amaransu.
Allah ya taimaki
Kin san kowane tsuntsu kukan gidansa yake DJ. To Allah kawo sauƙi.
Allah ka sauƙi. Amma gaskiya farashin siminti
ya haure.
Ya haure.
Kwarai da gaske. Ai shi yasa kike gani yanzu gidaje suke tsada, kuma gidajen haya suke tsada. Amma wani abu da zai baki mamaki, akwai wanda tun siminti yana naira 3 ko naira 2 da wani abu ya gina gidansa. Amma da ya kalli zamani sai ya kwatanta Haka kawai.
Saboda ba ƙaira babu dalili.
Sai ya kalli darajar wannan, wato yadda abin yake yanzu, ya kwatanta gidansa tamkar a daidai wannan lokacin haka ya gina gidansa. Mun kai kan adalci mana.
Ka san wani nazari da aka yi, an gano cewar idan a manyan birane na Najeriya, jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohi da a yanzu muhalli yake tsada.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
In ka kwatanta yadda tsadar muhalli yake a birnin tarayya Abuja.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kwarai dama su waɗannan ba a magana su.
To sai Najeriya.
Eh, sai ina? Sai Kano ko?
Sai Kano.
To Allah ya kyauta.
To amin ya Allah. To mita 93.1 masu sauraro, kusan nan zamu yi sallama da ku a cikin shirin. Muna fata kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Na ga saƙon to Allah ya fi mana.
Saƙon ya gudu ne?
Akwai wani saƙon wani bawan Allah da ya aiko, sunansa ya kubce mini. Da yake cewa yau mun more wa shirin mu tattauna.
Eh. A'a, ba sun more wa shirin mu tattauna ba. Sun more a shirin mu tattauna.
To.
Ai in yace mun more wa shirin mu tattauna, to shirin su suka tara masa gajiya.
tara mai gajiya
A ƙwarai da gaske ya kamata ya gane bambancin Hausa ne. Deja akwai dan Jimmai Cange da ke fage wanda yake sauraron mu a cikin wannan shirin. Akwai Hajiya Tabaye, akwai kuma na Kabara na gidan Tabaye wanda yake kiran kansa dan gidana, kuma haka din ne yana sauraron wannan shiri. Sannan kuma akwai sakonnin 'yan majalisar Mundabawa da ke ƙofar gidan mai unguwa mai jama'a, irin su Malam Ilyas, irin su Awwalu Bawa, irin su Mansur Kwano, irin su Rabi Abba Sumaila, irin su Megi da sauransu, da irin su Awwalu Mada, da kuma irin su Abba Mai Kanti wanda majalisar Mundabawa ta makoci kantinsa. Akwai kuma 'yan Alhaji Tijjani Kamkura Fage da kuma Mujahid mai POS a layin Haruna Kasim, wanda su suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Sannan kuma akwai mutane da yawa waɗanda suke jin mu, irin su Muntari Chairman, irin su Magaji Antayo, irin su Sani Sabo, irin su Yusuf Barde, irin su Aminu da Dandali, irin su Muntari Odiya Fage. DJ zan kare da saƙon Jamila Jaluwa da kuma Amina Bashir Yankaba. Da wannan kuma nake cewa sai goben Allah kai mu bisala.
To ma sauraro, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu ta cikin shirin mu tattauna na wannan rana, sai kuma gobe Laraba idan mai duka ya yi mana lamuni, inda za mu sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin. Kafin sannan, a madadin kafatanin abokanan aiki da dubun dubatan masu sauraro da aka kasance tare da mu cikin sauraron mu kusan sa'a guda da rabi a shirin namu na yau, muke muku fatan alkhairi, mu kasance cikin ƙoshin lafiya ƙarfe 2 da.